Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. A yau Lahadi, muna 1 ga watan 12, hijira Annabi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama 1447, wanda ya daidai da 17 ga watan 5 2026, miladiyar haihuwar Annabi Isa alaihi salatu wassalam. A taƙaice, kamar yadda al'ummar musulmai suka sani, masu sauraro na nan da na nesa, lallai muna a cikin waɗansu kwanaki, ko in ce kai tsaye mun shiga cikin waɗansu kwanaki waɗanda suke kwanaki ne masu alfarma, kwanaki ne masu daraja, kwanaki ne waɗanda Allah subhanahu wa ta'ala ya rantse da su cikin Alƙur'ani mai tsarki. Allah subhanahu wa ta'ala, ba'da bismillahir rahmanir rahim, Allah subhanahu wa ta'ala ya ce: wal fajri wa layalin ashar wa shafa'i wal watar. Ko kuma ka ce wal fajar. Allah ya ce ina rantsuwa da lokacin ketowar alfijir. Allah ya ce wa layalin ashar. Allah ya ce ina rantsuwa da yini guda 10. Malamai sun tattauna, malamai suka ce layalin ashar, kwanaki guda 10 nan da Allah subhanahu wa ta'ala ya rantse da su, waɗanne kwanakin ne? Waɗansu malaman suka ce kwanaki na 10n ƙarshen watan Ramadana su ne waɗannan kwanaki guda 10, layalin ashar da Allah ya rantse da su. Waɗansu malaman suka ce a'a, ai nan Allah subhanahu wa ta'ala layali ya ce yini, da yini da dare akwai bambanci, kuma kowanne a larabce yana da suna. Shi yasa sai malamai suka yi kai komo dangane da waɗannan kwanaki. Sai suka ce abinda Allah subhanahu wata'ala yake nufi, ya rantse da kwanaki guda 10 na farkon watan Zulhijja saboda falalarsu, domin a cikinsu ne ake yin aiki wanda yake na musamman a addinin Musulunci, shine hawan Arfa. Bayan hawan Arfa akwai ayyuka da dama da ake yi waɗanda suke suna ɗaya daga cikin rukunai na wannan addinin namu na Musulunci, musamman aikin hajji. Saboda haka sai malamai suka ce Allah subhanahu wata'ala ya rantse da waɗannan kwanaki saboda matsayin irin ayyukan da ake yi a cikinsu. Saboda haka sai Allah ya ba su matsayi, ya ba su girma na musamman, Allah ya rantse da su. Sai malamai suka ce wannan layalin ashar ɗin, suka ce goman farko ne na watan Zulhijja. Waɗanda suka ce kuma suna ganin da Ramadana ake, sai suka ce to shikenan, ai jam'u bainahuma, a haɗa su duka, kwanaki 10n ƙarshe na watan Ramadana a cikinsu ne Allah subhanahu wa ta'ala yake saukar da daren Lailatul Qadr, ma'ana ake maimaita shi. Sai suka ce to abin da ake nufi a falala da girma da in mutum yayi ibada a ninka ta, sai malamai suka ce ana yin wannan ne a dare iyaka darare guda 10 na Ramadana. Ma'ana tun daga lokacin da aka ce yau 20 ga watan Ramadana, to waɗannan ɗoriya da za a samu tun daga kan 21 har zuwa ƙarshen wata, suka ce Allah ya rantse, ma'ana Allah ya girmama dararen waɗannan, domin Allah subhanahu wa ta'ala a cikinsu ne ya ce akwai wani dare guda ɗaya ya fi wata 1000 alkhairi. Can inda Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa inna anzalnahu fi lailatul qadar, sai Allah ce lailatul qadari khairun min alfi shahar. Kun ga anan Allah subhanahu wa ta'ala ce ai daren lailatul qadari ya fi alkhairi sama da me? Sama da wata 1000, ba dare 1000 ba, wata 1000. Sai suka ce to wannan dare falalarsa da girmansa da ɗaukakarsa da abun da ake samu na in an roƙa kai tsaye Allah ya karɓa. Sai suka ce to shi yasa waɗannan Allah yana nufin ya rantse ya girmama darare guda 10 na Ramadana. Amma layal, yini, sai suka ce Allah ya rantse ne da daga safiya zuwa faɗuwar rana na 10n ƙarshe na watan Zulhijja. Lallai wannan wata, wannan kwana 10 da muka shiga na farko, kai ba ƙarshe ba, afwan, kwana 10 na farkon wannan wata na Zulhijja da muka shiga, lallai kwanaki ne waɗanda idan mutum ya yi ibada a cikinsu ana riɓanya masa ibada, kamar yadda in ya yi ibada a 10n ƙarshe na watan Ramadana ake riɓanya masa. Waɗannan kwanaki su ne waɗanda Allah subhanahu, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama a hadithin Bukhari, ko kuma ce hadithin na cikin Bukhari na Abdullahi dan Umar, Allah ya ƙara yadda a gare su da shi da babansa, wanda Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yake cewa ma min ayyamin, Annabi ya ce babu waɗansu kwanaki a wannan doron duniya ɗin, babu su kwatankwacin irin waɗannan kwanakin, ko kuma babu waɗansu kwanaki da mutum zai yi aiki a cikinsu ya samu lada sama da kwanaki guda 10 na farkon Zulhijja. Annabi ya ce babu waɗannan kwanakin. Sahabbai suka tambayi Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama, suka ce masa, shin ayyuka da mutum zai yi, babu wani aiki da mutum zai yi wanda yake da falala a waɗannan kwanakin a wani kwanakin ba su ba? Annabi ya ce babu wannan, babu wani aiki, babu wata ibada da mutum zai a waɗansu kwanakin ba waɗannan ba, babu. Domin waɗannan kwanaki su ne ƙarshen lamba wajen falala, wuninsu shine ƙarshen lamba wajen falala. Shi yasa sai sahabbai da yake sun fahimci yadda karatun yake, sai suka ce wa Annabi, walal jihadu fi sabilillah, ko da jihadi ne a wani wasu kwanakin ba waɗannan ba, bai kai falalar aikin alkhairi a waɗannan kwanakin ba? Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce na'am, ko da ko jihadi fi sabilillah, ko da jihadi matuƙar ba irin waɗannan kwanakin ba ne, ba zai kai ladan abin da mutum zai samu na aiki a waɗannan kwanakin ba. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce sai dai mutumin da ya fita da dukiyarsa da iyalansa da duk abin da ya mallaka, bai dawo da komai ba, har ransa ya mutu a can, to shi kaɗai ne watakila za ka iya kamanta shi da wanda watakila ya yi aiki cikin waɗannan kwanaki guda 10. Saboda haka a ƙarshe dai abinda wannan jan hankali yake ya kunsa shine lallai mu yawaita ibada, mu yawaita azumi a waɗannan kwanaki, mu yawaita sadaka, mu yawaita hailala, subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallahu, mu yawaita salati ga Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, mu yawaita istighfari a cikin waɗannan kwanaki, mu yawaita duk wasu ayyukan alkhairi waɗanda Allah subhanahu wa ta'ala ya umarce mu ƙarƙashin harshen annabinsa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Sannan a ƙarshe, a waɗannan kwanaki ranar 9 ga wata akwai hawan Arfa. Wanda bai samu ya je aikin hajji ba, akwai azumin Arfa da ake yi. Wannan azumin Arfa ɗin kai tsaye akwai hadisi daga Nana Aisha, Allah ya ƙara yadda a gare ta. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake cewa duk wanda ya azumci rana Arfa, za a kankare masa zunubi na shekaru guda 2. An gane ko? Sanata wa sana wa sanatal madiya, shekarar da kake ciki, ma'ana wanda ka wuce ta gabata kenan, da shekarar da zaka shiga. Saboda garaɓasa, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya kwadaitar da mu cewa za a kankare mutum zunubi har na shekara 2. Kaga ko sai aka ce za a kankare maka zunubi na awa 2, ko na sakan 2, ko na sati 2, ko na kwana 2, ko na wata 2, ai wannan aikin kuwa ina jin ka yi hoɓɓasa wajen ka aikata shi. To ba wai kwana 2, wata 2 ko a sati 2 ba, a'a, zunubi za a kankare mutum sanata wa sanatal madiya, shekarar da ta gabata da shekarar da mutum zai take karatowa, ma'ana wacce mutum zai shiga ciki, ko shekarar da ta wuce da shekarar da ke gabanta. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake cewa Allah zai gafarta, zai kankare wannan zunubin. Malamai suka ce to anan da aka ce za ka kankare zunubi dukka manya da ƙanana, sai suka ce mu koma cikin Alƙur'ani. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce in tajtanibu kaba'ira ma tunhauna anhu nukaffir ankum sayyi'atikum wa nudkhilukum mudkhalan karima. Idan kuka guje wa manya-manyan zunubai, Allah zai kankare ƙanana. Suka ce duk wanda ya nisanci manya-manyan zunubai gingima gingima, to in yayi azumin Arfa za a kankare masa allaman, ma'ana ƙananun waɗanda ba su taka kara sun karya ba, za a share su, Allah zai haƙura. An gane ai. A'a, waɗansu malaman sai suka ce a'a, Annabi sallallahu alaihi wasallama bai ce ƙananu ko manya ba, ya ce kurin za a kankare zunubai na shekarar da ta gabata da shekarar da za ta shigo. Saboda haka suka ce kurin gaba ɗaya ake nufi. To Allahu a'lam. Da wanda muke jan hankali ga yan uwa musulmai, lalle a yawaita ibada cikin wannan wata. Allah subhanahu wataala ya sanya muna cikin waɗanda Allah subhanahu wataala zai karɓi ibadunsu cikin wannan wata, a cikin waɗannan kwanaki masu albarka. Wassalamu alaikum.